Sakamakon bidiyon da muka yi ran nan akan Remitano, Pi da kuma Satoshi, wato Core. ‘Yan uwa da dama waɗanda ba su yi rijista da Core ba, sun gaza kammala buɗe sabon account ɗin na Satoshi tare da kammala verification ɗinsa. To a don haka insha Allah a wannan bidiyon zan yi nuni akan yadda za ku yi rijista tare da kammala verification na Satoshi. Abu na farko da ake buƙata yin rijista shine link, ana buƙatar link da zai bi da ku inda za ku fara cike-cike, ma'ana link ɗin da za a yi referral ɗinku. Wanda yake da wani a kusa da shi da ya san yana mining na Core ɗin, to zai iya tuntuɓarsa sai ya bashi link. Idan kuma babu link ɗin, to ga link ɗinmu a description ko kuma comment section, mutum kai tsaye zai iya danna shi. Bayan kun danna link ɗin, zai bi da ku ta browser inda zai kawo ku nan shafin inda za a buƙaci ku fara da sanya email address ɗinku. Bayan kun sanya email address, kun danna next, daga nan za ku yi image verification, shine ta hanyar ku kwafi lambobin nan da suke nan guda huɗu, sai ku maimaita ku sanya su a wannan gidan. Wani zubin suna zuwa a hargitse, don haka sai an kula sosai wajen kwafar su da kuma sanyawa. Sannan za ku tafi, bayan kun danna next, za ku tafi kan Gmail ɗinku ku duba saƙon code ɗin da suka turo, lambobin code guda shida a kan Gmail ɗinku, sai ku yi copy ɗinsu ko kuma ku haddace. Sannan sai ku komo kan shafinku, sai ku sanya wannan code ɗin guda shida, sai ku danna next. Bayan kun kammala ƙirƙirar password, kun danna register, zai ce muku registration success. Yanzu abin da ya rage shine sai ku yi downloading, ku sauke application ɗin na Satoshi ɗin zuwa kan wayoyinku. Idan kuma daman kun riga kuna da shi, shikenan. Bayan kun kammala downloading, idan ba ku da shi ɗin na app ɗin daga kan Play Store ko kuma in ta kan browser ɗin za ku yi, duk ɗaya ne, ya danganta, ba matsala. Sannan kuma in ya gama installing, sai ku buɗe shi. Bayan kun buɗe shi ya shiga, za ku danna start mining. Amma sai kun fara login, sai ku danna daidai can ƙasa inda suka sa login, sai ku fara ku sanya email ɗin, ma'ana email ɗinku da kuka fara sanya a farko tare da password ɗin da kuka ƙirƙira, sai ku danna login. Shikenan, zai buɗe muku nan, sai ku sake danna start mining again. Yanzu abin da ya rage shine za ku yi verify na account ɗinku, wanda shine zai tabbatar da cewa ku ba robot ba ne. Don haka sai ku danna verify. Don haka a wajen verify za ku lura da abubuwan da suke faruwa da kuma comment ɗin da ita na'ura take baka wajen tabbatar da cewa kai ba robot ba ne, ta hanyar ka ƙifta ido, ka juya kanka, ka ɗaga kanka, ka buɗe baki, haka haka, ya danganta. To ta haka za ku fahimci abubuwan da kuma in kun tashi za ku yi wajen verify ɗin.
Position your face in the frame. Raise your head slowly. Wink. Open your mouth. Open your mouth.
A ƙarshe zan fassara jerin kamar wasu abubuwa da ake buƙata mutum ya yi wajen verification ɗin nan na bidiyo. To wataƙila za ka iya zuwa ka tadda wasu, wataƙila kuma ba lallai ka ga dukansu ba. Shi ma mining ɗinsa kamar na saura ne, za ku rinƙa shigowa kullum kuna danna, ko kuma shi zai iya kasancewa ma ko bayan awa 1 za ka iya zuwa ka danna, ya danganta. Wani bin ma baya kai 24 hours ya cika. Dan ya wuce 50 150 blocks suna suspending ɗin mining ɗin mutum. To don haka kyau daidai sanda ka samu dama ka shiga kawai sai ka danna daidai na inda suka sanya receive ko shikenan kai ka danna mining ɗinka. Wannan shi ne.